Babi na 35. Bismillahirrahmanirrahim.
Biyar. Mu koma gidan Sule? Wallahi zan nemo mana kuɗin haya mu kama gida. Kar ka manta kai fa yayan Sule ne ba ƙaninsa ba. Ai ba girmanka ba ne a ce ka koma ƙasan ƙaninka ka zauna. Sultana zo ku wuce mu tafi don idan na biye wa wannan babar taku zuciya za ta ɗebe ni na sake ta. Sultana da sauri ta yi waje tana riƙe da jaririyar Amra, Amra kuma tana biye da ita a baya, rigar jikinta a ɗan jiƙe. Habu kuwa bai ko ƙara kallon Zinatun da ke ta rusa kukan baƙin ciki ba ya yi waje. Amjad ya bi bayansa. Sai da suka je bakin gate Amjad ya fara magana yana, Abba wallahi ni ma tun da na san halin da ake ciki nake ta iya ƙoƙarina wajen ganin na samu kuɗi, amma ban samu ba. Ban ji daɗin abin da ya faru ba. Amjad ni kaina na kasa samun kuɗin balle kai. Arziki ai na Allah ne, dama aro Allah ya bani ya kuma karɓi abinsa. Allah dai ya bani ikon cinye wannan jarabawar, tunda har suka karɓe komai a yanzu zan na samun ɗan bacci don ko baccin kirki ba na iya yi saboda kuɗinsu. A yanzu zan dage wajen nema don ba na so na ɗora wa Sule nauyin komai. Ina ma ina da damar da zan maida hannun agogo baya, wallahi da ban aikata abubuwa da yawa ba, ciki kuwa har da wulaƙanta waɗanda ba su da shi. Na ji daɗi Abba da ka san Allah shi yake azurtawa ya kuma talauta. Na ji daɗin tawakkalin da ka yi. Na ce ta bakin Hajiya, ba ka ganin ya dace a ce haya aka kama da zamanku a gidan Abba Sule? Sai nake ganin kamar za ku takura, ba za kuna sakewa wajen yin abubuwa ba. Ina da kuɗin da zan iya kama muku haya Abba. Kar ka damu Amjad, halina da na Sule ba ɗaya ba ne ba. Sule ba za ka taɓa wulaƙanta mu ba. Kai mai ba wa wani labari ne. A gidan Sulen za mu zauna ba tare da na ji fargabar wai gidan wani nake zaune, don na san Sule ɗan uwana ne, kai ma kanka ka san halinsa. Ina ga da wannan kuɗin hayar, gara ka bani na ƙara nema mana jari, don ba zan iya zaman haka ba neman kuɗi ba. Haka ne Abba. Abba Sule ba zai taɓa wulaƙanta ku ba. Dama don na ga Hajiya ta damu ne shi ya sa nake son a kama hayar. Rabu da ita, idan ba za ta zauna ba sai ta nemi wajen zama. Wallahi ban da su Sultana da na ba ta takardarta kawai na huta, don a yanzu idan na tuna abubuwan da ta saka na aikata, ciki kuwa har da wulaƙanta mahaifiyata, wallahi sai na ji kamar na haɗa ta da bango na yi ta duka. Ka yi haƙuri Abba. Haƙuri za ka ci gaba da yi da Hajiya. Tun a baya ya kamata a ce ka gane haka, don kai ne ya kamata ka rinƙa nusar da ita ba mu da wannan ikon, amma tun da a yanzu Allah ya sa ka gane, kai ma za ka taimaka wajen yi mata nasiha, insha Allah za ta gyara. Abba ka daina zancen rabuwar nan. Shiga ka ce ta fito don ba zan bar gidan nan ba sai na ga ta fito daga gidan nan. Abba don Allah ka rabu da ita na san za ta zo ka ƙyale ta. Da ƙyar Sule ya yarda don dagewa ya yi a kan sai Amjad ya kira Zinatu sun tafi. Amjad kuwa ya ɗauko makullin motarsa ya fitar da motarsa waje, ya ba wa Habu makullin a kan ya rinƙa hawa, tunda motar Jawahir biyu ne, zai rinƙa hawa ɗayan. Ya ba shi ATM ɗinsa a kan ya ciri kuɗi su ɗan yi ƙananan abubuwa kafin ya zo gidan Abba Sulen. Da haka Habu ya ja motar ya tafi da su Sultana da baƙin ciki ya sa ta kife kanta ta hau kuka, don ji take yi kamar zuciyarta za ta fashe, da ta ga wai gidan su Amira za su je su raɓe su zauna, ƙila a yanzu Hanne ta yi tunanin wulaƙanta su. Kamar ta yi ta rusa ihu, haka ta rinƙa ji. Ta ya ma za su koma ƙasan su Amira? Ko da suka iso gidan sai da Habu ya wanka mata marin da ya sa ta ganin taurari ta shiga gidan, don cogewa ta yi a bakin ƙofa ta hau ce wa Habu ita ya bar ta ta koma gidan su ƙawarta ta zauna, ita gaskiya ba za ta iya zama a gidan su Amira ba. Amra kuwa tana rungume da 'yarta ta shige gidan, don damuwar da take ciki kawai ma ya ishe ta. Sule cikin gidan ya sa suka shiga, har da Sultanar da ke ta sharar hawaye. Suka je suka gaida Gwaggo. Hanne kuwa cikin sakin fuska ta tarbe su ta ba wa Habu makullin fat ɗin ta ce Sule ya fita. Gwaggo kuwa sai kallon Habu take da ke ta sussunna kai. Sai da suka je fita, Gwaggo ta ce, ina Zinatun take? Ko ba ita ba za ta dawo gidan Sulen ta zauna ba, ta fi ƙarfin zaman gidan Sulen. Gwaggo ban san mata ba, gidan Amjad ta dage za ta zauna na dai ce mata ba da yawuna ba. Ina ga an jima ta zo, don na ce idan ta ga ba za ta iya zama a gidan nan ba ta tafi gidansu. Murmushi Gwaggo ta yi tana ai da kunya, kamar ku a matsayinku na masu kuɗi ku dawo ƙasan Sule da ba ku ɗauke shi a bakin komai ba, ba ku taɓa kawowa zai taka wannan matsayin ba, ai da kunya kam ku dawo ƙasan da zama. Ni na gane mai take ji da kunya kam. Habu bai ce komai ba, don har ga Allah ba ya son wannan gorin da Gwaggo ke yi musu, ba yadda zai yi ne. Ganin Gwaggo ta kwanta ya sa ya fice daga ɗakin.
Ko da ya isa fat ɗin bayan ya ce wa su Amra su biyo shi a baya, fes suka ga fat ɗin, har da kujera, sabo dal da labule, sai ƙamshin turaren wuta ke tashi. Tsakiyar falon kuma kuloli ne da alama abinci aka ajiye musu. Habu sai ya ji kamar ya yi kuka don gani yake duk ba su cancanci wannan tarbar ba. Ɗakuna biyun duk katifa ne sababbi ɗazu, sai ya ga kamar babu, da alama ma Sulen siyo musu ya yi, don da leda duk a jiki. Don ƙarfin hali har da gado aka sa a ɗayan ɗakin inda Habu ya yanke ɗaukar wannan a matsayin ɗakinsa. Sai da ya watsa ruwa ya ƙara maida kayan jikinsa ya yi sallar la'asar ya fito falo, ya ci lafiyayyen abincin da Hanne ta ajiye musu. Sai a yanzu yake jin sa cikin natsuwa, don saura ƙiris ya zare saboda harkar bankin nan. Allah ya rufa masa asiri da wayarsa a aljihunsa a lokacin da suka watso su waje. Haka ne ya sa ya ciro wayarsa ya sake kiran Amjad ya tambaye shi ko Zinatu ta tafi, Amjad ya ce masa ta tafi. Daga haka Habu ya kashe wayarsa ya miƙe ya nufi wajen Gwaggo, don a yanzu zai ƙoƙari wajen ganin ya ɗan gyara kurakuransa, ko ta kan Zinatu a yanzu ba zai na bi ba, duk da bai sani ba ko za ta yarda ma ta dawo gidan Sulen, ko ta dai gwammaci zuwa gidansu. A wannan gaɓar kuwa ko rabuwa ya yi da ita ma ba zai taɓa damuwa ba, don a yanzu sai dai kawai ya danne abin da yake ji a zuciyarsa, amma tsanarta ma yake ji, Zinatu. Haka ta tsaya a falon tana jiran dawowar Amjad da ta ji ya fita da mota waje. Ko da Amjad ya dawo, cikin tsananin ɓacin rai ta fara magana tana, "Amjad, yau ni mahaifiyarka ka wulaƙanta a kan matarka, yau a kan matarka ka murza wa idonka toka kake korar mu daga gidanka, to wallahi babu yawuna a yanzu a auren kai da Jawahir, na ɗebe albarkar cikin auren, ka san dai sai ka bi ni za ka samu aljanna ko, to ban yarda da aurenka da Jawahir ba, yarinyar nan ba mutuniyar arziki ba ce, wai har ta san ta je ta gaida abbanku a tsugunne, amma ni ko kallo ban ishe ta ba, ita ta rabu da nata iyayen lafiya, ta san darajar nata iyayen, kai ba ka san darajar naka ba ko, to wallahi babu yawuna a zaman da kake da ita. Daga haka ta fito daga gidan ba tare da ta ma tsaya sauraron haƙurin da Amjad ke ba ta ba. Ko da ta fito gidan wata ƙawarta ta wuce Hajiya Hauwa, don sam ba ta jin za ta iya komawa gidan Sule da zama. A wajen Hajiya Hauwa ta samu kuɗi da kaya ta canza, ba ta zame ko'ina ba sai wajen Boka Natete da sai da duhun magariba ta isa. Ba ta samu ganinsa ba sai wajen 10, inda da shigarta ɗan ɗakin da ke ta bugawa ta rushe masa da uban kuka, don ta ma rasa da wanne matsalar za ta fara. Boka Natete kuwa kallonta kawai yake da idonsa da ya sha kwalli. Sai da ta gama kukan ta fara da masa bayanin asirin da ya yi wa Habu ya karye, bayan a kan mallake mata Habu, ta ba shi kanta, ga shi yanzu ruwa mai wari na fitar mata, ga asirin da ya yi wa Amira ya koma wa Amra tana ta zabga fitsari har da rana, ga Gwaggo ta farfaɗo ga talaucewar da suka yi, ita ba ta san ma ta inda za ta fara ba, ga Ayuba da ya sako rayuwarta a gaba. Sai da ta gama zayyane masa tsaf, ya jawo ƙwaryarsa ya fara magana yana, "Abin da ya sa asirin da aka yi wa mijinki ya karye da wuri, ai yanzu yana ibada sosai, kuma mahaifiyarsa ita ma hana idonta barci take wajen yi masa addu'a, don ta gano kin mallake mata ɗa. Asiri kuma da aka yi wa Amira karyewa ya yi aka maida kan Amra. Abin da zai saka a karya asirin sai kun nemo wannan layar da kuka jefa a ruwa, zan warware abin da na yi. Talaucewa kam kun yi shi sai dai a rinƙa taimaka muku a yanzu. Zancen kuma ɗan Baba aure babu fashi. Ranar Asabar ɗin nan babu gudu babu ja da baya. Kuma a dubawar nan da na yi komawar da kuka yi gidan ƙanin mijinki, to mijinki fa zai sake aure. Zai auri wata babbar mace, za ki zama abin tausayi." Zinatu ƙafar Boka Natete ta kamo ta rinƙa rusa ihu tana ya taimaka mata, da wanne za ta ji? Ita a yanzu babban burinta a ƙara mallake mata Habu, a yi mata aikin da Amra za ta warke, a yi mata aiki a kan Gwaggo ta mutu, a yi mata aiki a kan Sule su talauce, a yi aiki a kan Yarima ya sake ta. Za ta yi komai idan har zai mata aiki ta yarda Ayuba ya zo ya auri Sultanar. Murmushi Boka Natete ya yi ya ce duk zai mata aikin, amma sai ta kwana. Haka Zinatu ta kwana a wajen Boka Natete, duk da warin da Boka Natete haka ta ƙara buɗe ƙafarta ya turje ta son ransa, har sai da ta ji numfashinta na neman ɗaukewa, kafin ya fita ya bar ta. Sai wajen 7 na safe ya dawo wajenta, don ta ma kasa tashi. Ya ba ta wani ruwa a buta a kan ta wanke gabanta, ba za tana jin ƙaiƙayi ko wari ba.
Ya ba ta wani abu a kan ta matsa a can ƙasanta, a kan idan ta isa gida ta yi duk yacce za ta yi Habu ya kwanta da ita. Idan har Habu ya sadu da ita ko wuta ta ce ya shiga sai ya shiga. Ya ba ta wani laya ya ce ta sa wa Gwaggo a ƙasan filo, in dai ta ɗora kanta a kan filon sai ta ji kamar ana buga mata guduma a kai har sai ta mutu. Sule kuma nan da sati zai talauce, za a saki Amira. Amma fa Asabar suna tafe da Ayuba a kan ɗaurin auren shi da Sultana. Zinatu tabbatuwar abubuwan da ya zayyana mata kawai take, tana washe baki. Sai da ta zo tafiya ta tuna Jawahir ta ce ya yi mata aiki a kan Jawahir ta rinƙa warin jaɓa har sai Amjad ya sake ta. Boka Natete ya ce kar ta damu, ta samo wandon Jawahir zai yi aiki a kan wandon, in dai ta saka sai ta rinƙa warin jaɓa. Shaf ta manta ma da zancen Amra, sai da ta yi nisa ta sake dawowa wajensa ta masa maganar Amra, a kan a yi aiki a kan mijin ya maida ita, tunda ba ta san ta inda za su samo layar ba. Boka Natete ya ce a samo gashin mijin Amra zai yi aiki a kansa. Da haka Zinatu ta baro wajen Boka Natete, zuciyarta fal da farin ciki. Sai da ta tsaya a gidan Hajiya Hauwa ƙawarta ta yi wanka, ta ƙara canza kaya har da kwalliyarta, ta nufi gidan Sulen, don so take ta ɗan ja ra'ayin Habun a yau, don ya kwanta da ita, ta fara dai da mallakar shi. Ta san idan ta mallake shi bai isa yin wani aure ba. Sosai ta danne zuciyarta wajen danne zuciyarta, ta saki fuskarta ta fara shiga wajen Hanne suka gaisa, kafin ta ƙarasa wajen Gwaggo tana addu'ar Allah ya sa ma ba ta ɗakin, ta saka mata layar a ƙasan filo. Sai dai ko da ta shiga, a zaune ta tarar da Gwaggo da farin gilas a idonta, da wani littafin addu'o'i a hannunta, gefenta kuma Samha ce da Immi, sai Habu da ke zaune a kan kujera. Cikin ɗan mamakin ganin Immin da a yau sai ta ga ta mata kama da Habun ta zuba wa Immi ido. Gwaggo kuwa ta gyara zaman gilas ɗinta tana kallon ta, fuskar ta ɗauke da murmushi tana, "Zinatu ai na ɗauka kin fi ƙarfin zuwa gidan Sule ki zauna, ashe za ki zo. Ya na ga kina ta kallon Immin ne ko kin san ta ne?" Murmushin yaƙe Zinatu ta saki ta ƙarasa wajenta ta zube a ƙasa ta hau gaishe ta. Gwaggo ta amsa cikin sakin fuska. Zinatu kuwa ta ɗago ta kalli Samha tana tare kuka zo da Immin? A ɗazu Abba ya ɗauko mu daga gidan, don Gwaggo ce ta ce a ɗauko ni. Shi ne Immi ta ce sai ta biyo ni. Murmushin yaƙe Zinatu ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta saci kallon Habun da ya mungun haɗari. Gwaggo kuwa sai murmushi take tana yaɓa mata magana. Daurewa ta yi ta ci gaba da zama, sai da ta ga Samha ta miƙe tana bari ta ɗauko Nur, 'yar Amra. Ta tashi ta bi Samhan da sauri, don ba ta san fat ɗin da aka ba su su zauna ba. Sai da suka isa fat ɗin ta ga ya yi kyau ba laifi. Ta taɓa baki ta shige ɗakin da ta ga gadon, tana ai daɗin abin su ma sun kusa talaucewa. Haka ta yi zaman dirshan ta rinƙa jiran shigowar Habu, don yau ko fyaɗe ne sai ta yi masa. Bai kuwa shigo fat ɗin ba sai wajen 10. Ba ta ma ga Sultana ba don Amra ta ce mata tun jiya da daddare ta fice ba ta dawo ba har yanzu. Ko da Habun ya ganta cikin kwalliya har da sleeping dress tana ta ƙamshi bai ko kalle ta ba. Ya shige banɗaki ya ɗaura alwala ya fito yana, nan fa ɗakina ne ɗaya kuma na su Sultana wancan na gefen ne naki. Don haka tashi ki tafi ɗakinki don Allah ba na son damuwa. Zinatu miƙewa ta yi ba tare da ta ce masa komai ba. Ta iso inda yake tsaye ta riƙo hannunsa tana, haba Alhajina, wai har yanzu fushi kake da ni, ba ka haƙura ba? Don Allah ka bar fushi da ni haka, ka ji? Habu fizge hannunsa ya yi yana na ji. Daga haka ya isa wajen da ya shimfiɗa sallaya ya tada sallah. Shafa'i da wuturi da Gwaggo ce ta faɗa masa tarin ladar da ke ciki, don iya sallar farilla kawai yake yi, ba ya wani ƙara nafila. Sai da ya kai 11 a kan sallaya yana jan carbi. Zinatu kuwa sai zabga hamma take tana kallon sa, don ta matsu ya zo su yi abin da za su yi ya dawo tafin hannunta. Ko da Habun ya idar da sallar, jallabiyar jikinsa ya hau gadon, ya kwanta. Zinatu ta matsa kusa da shi da sauri ta rungume shi. Habu kuwa da ya gane manufarta ya zuba mata ido yana kallon ta. Ganin ƙila tana da buƙata sosai shi ya sa take yawan nuna buƙatarta, ya sa ya daure, don ya biya mata buƙatarta. Sai dai sai da ta zama ba komai a jikinta, ya ji wani irin wari na busowa daga gabanta, kamar an buɗe shadda. Cikin tashin hankali kamar zai yi amai ya ɗaga ta da sauri ya kunna fitilar ɗakin tare da toshe hancinsa. Yana Zinatu wane irin wari ne wannan ke fita a jikinki?
Zinatu miƙewa ta yi jikinta na wani irin rawa, don ita kanta ta shaƙo warin ba ta kawo daga jikinta ba ne ba, don ɗazun nan ma kafin Habun ya shigo ta shiga banɗaki ta ƙara gyara jikinta ba ta ko ji wari ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu gabanki ne yake wannan warin Zinatu? Habu ya ce yana ƙara toshe hancinsa. Zinatu kuwa da zuwa yanzu ta jiƙe da uban gumin tashin hankali, ta rarumo zaninta da ke gefe, ta ɗaura. Faɗar tashin hankalin da take ciki ɓata baki ne, sanin bata san ma amsar ma da za ta ba wa Habun ba ya sa ta nufi banɗaki. Da zuwanta ta tsuguna ta zaro abin da ta tusa a gaban nata, sai ta ga shi ɗin ne yake bala'in ɗoyi kamar zai ɗauke mata numfashi. Bata san ya aka yi ya fara wari haka ba, don kafin ta sa ba warin da yake, kuma Boka Nateten ya ce dole ta bar shi a jikinta, don shi ne zai yi aiki a kan Habu. Kukan baƙin ciki ta fashe da shi, don da alama wahalar banza ta sha jiya a hannun Natete, don ta san Habu ba zai iya kusantar ta tana wannan uban warin, da duk da ta cire abin tana jin warin na busowa daga gabanta. Sabulu ta samu ta wanke abin duk da azabar da take ji a ƙasanta na tun jiya, da sai da ta yi ruwan zafi sosai ta ɗan samu sauƙi, don Natete kamar wani doki haka yake. Sabulu ta sa ta ɗan wanke gabanta shi ma sai da ta goge jikinta, ta ƙara shinshina abin ta ji ba ya warin kamar ɗazu, gabanta ma haka ta ƙara maida abin jikinta, sai da ta kwashi mintuna don ta ji ko za ta ji warin ta ji babu. Ta fito daga banɗakin don ba zai yiwu ta sha uban wahalar nan jiya ba ta samu biyan buƙatarta ba, ba ta ga Habu a ɗakin ba. Haka ne ya sa ta buɗe ƙofar ta fita, inda ta hango shi a kwance a kan kujera har da lulluɓa da bargo. Ji take kamar ta ɗaure shi ta afka masa, don babban burinta a yanzu shi ne ta mallake shi ya dawo tafin hannunta, don idan ba haka ba duk abin da ya ce dole ta yi, ciki kuwa ƙila har da ci gaba da zaman gidan Sulen da take Allah-Allah sati ya zagayo ta banka masa wuta, idan aikin ma na Teten bai yi ba. Don a yanzu ji take yi ba wanda ta bala'in tsana take ganin su ne ma suka masu asirin talaucewa sama da su Sulen. Duk da Hanne ba ta nuna mata komai ba ɗazun, gani take wani gani-gani take mata. Da biyu ta jera zobunan gwalagwalan da suka ci uwar nata da ta rasa, wai kamar Hanne ma, yanzu manyan atamfofi take sawa a gida ba ma fita unguwa ba. Ga Gwaggo ita ma wai yanzu habaici take mata, tana wani ji da Hanne, don kawai suna da kuɗi. Bargon jikin Habun ta yaye, ta ga ya yamutsa fuska da alama bacci ne ma ya fara ɗaukarsa. Kafin ma ta zauna a gefensa ta ɗan hillace shi, ya fara magana a ɗan tsawace yana, "Zinatu don Allah ki rabu da ni bacci zan yi, na kasa yarda wai wannan warin daga jikinki yake fitowa, mai ya same ki haka Zinatu?" "Tusa ne ya ƙwace min Alhaji, ba daga gabana warin da ka ji yake busowa ba, a yanzun da na samu na yi kashi shi kenan, don Allah ka tashi mu shiga ciki, ina da tsananin buƙata, ka san ba mai sama min natsuwar sai kai." "Zinatu ni za ki ce wa warin da na ji yana fitowa daga jikinki tusa ne? Kin san warin da na ji kuwa? Ta ya warin nan zai zama tusa da ya gume ma ɗakin? Har yanzu ma warin na ji yana busowa daga jikinki. Zinatu ban san mai ya same ki kike wannan warin ba, ki gaggauta tafiya asibiti gobe a duba ki, don bai kamata a ce ta samun natsuwa kike ba, don wallahi ba warin tusa ba ne wannan, daga gabanki warin nan ya rinƙa busowa." "Wallahi tusa ne Alhaji, a yanzu ba wani wari mu je ka ji." Habu hancinsa ya toshe da ta ƙara matsowa kusa da shi tana ƙoƙarin jan hannunsa, ya fizge hannunsa da hannu ɗaya yana, "Zinatu wallahi wari na ji kina yi, don Allah ki rabu da ni ki tafi ɗaki kar ki sa numfashina ya ɗauke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zinatu kin ji warin da nake ji na tashi a jikinki kuwa?" Zinatu miƙewa ta yi ta koma ɗakin Habun, ta hau shinshina jikinta hankali a tashe, amma ba warin da ta ji yana tashi, don har sunkuyawa ta yi ta ɗan kai fuskarta jikinta ba ta ji warin komai ba. Jakar da Hajiya Hauwa ta bata ta ɗauko wani body spray mai bala'in ƙamshi da ta ɗauko ɗazu a gidan Hajiya Hauwa, ta hau feshe ko'ina na jikinta da turare har da cinyoyinta, don ta ƙarfi da yaji yau sai Habu ya kusance ta, ko da ma dambe za su yi. Sai dai ko da ta fito kafin ta ƙarasa ma wajen Habun ya daka mata wani uban tsawon da ya sa ta tsayawa cak, yana "Kar ki sake ki matso kusa da ni, wannan wani irin jaraba ne, ko kin fara samun taɓin hankali ne? Ta ya kina buso irin wannan warin kike tunanin yin wani abu daban Zinatu? Idan Allah ya kai mu gobe ki tafi asibiti." Daga haka Habu ya miƙe wajen 2n dare a lokacin, ya fice daga falon. Zinatu ta zube a ƙasa ta rushe da uban kuka, don a yanzu sai tunaninta ya fara bata wani muguntar da Tete ya mata take warin.
Don Habu zai kusance ta. Da rarrafe ta koma ɗakinta tana jin wani zazzaɓi na neman rufe ta. Ta kasa yarda duk dirzar da Natete ya yi mata jiya da ya kusa sumar da ita duk akan ta mallaki Habu ya tashi a banza. A yanzu ganin da take yi wa Habu yana ɗan yin wani abu zai ma iya rabuwa da ita. Ƙarin tashin hankalinta auren da Natete ya ce mata zai ƙara, da tunaninta ya bata ba mai saka shi auren ma sama da Gwaggon da ta san ta tsane ta, don daga yacce ta rinƙa kwaɓa mata magana ɗazu, ta san a yanzu za ta ɗaura ɗamara wajen wulaƙanta ta. Dole ta yi asubancin tafiya wajen Natete, don ba za ta sha wannan uban wahalar ba biyan buƙata ba. Shamsiyya. Gilashin fuskarta ta gyara fuskarta ɗauke da murmushi ta ci gaba da magana tana, "Ki ce kallon Imma ta rinƙa yi ko jikinta ya fara bata 'yar Yaya Habun ne, ai sai dai na jefa mata tambayar ko ta san ta ne, sai bata bani amsa ba. Ni kam ɓoye-ɓoyen nan ya ishe ni haka Shamsiyya, lokacin da ya kamata a ce ki fito haka ya yi, tunda abin yanzu ya zo da sauƙi suna zaune a cikin gidan nan.